To a daidai lokacin da ake ganin wasu al'amura a cikin wannan ƙasa ta Nijar suna ci gaba da ɗaukar sabon salo, a nan kuma sai gashi ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa tana kira da kakkausar murya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa ta Nijar. To a daidai lokacin da ake ganin wasu al'amura a cikin wannan ƙasa ta Nijar suna ci gaba da ɗaukar sabon salo, sai gashi ita kuma ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa tana kira da kakkausar murya zuwa ga gwamnatin wannan ƙasa. To a safiyar wannan rana da muke ciki ne aka hango wata sanarwa ɗauke da sa hannun ƙungiyar malaman makaranta ta wannan ƙasa ta Nijar, inda suke kira ga gwamnatin wannan ƙasa akan ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen ganin ta kori sojawan ƙasar Faransa da suke cikin wannan ƙasa ta Nijar. To ko shakka babu, wannan kira na ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa za a iya cewa ya zo a daidai lokacin da wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa suke buƙata. Tun da aka fara wannan dambarwa ta batun korar sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar, za a iya cewa ba a ji muryar ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ba sai a daidai wannan lokaci. Wanda tuni wata sanarwa ta fita ɗauke da sa hannun ƙungiyar malaman makarantar ta ƙasa, inda take kira da kakkausar murya akan cewa lallai gwamnatin wannan ƙasa ta yi dukkanin abin da za ta yi wajen ganin ta kori sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. To sanin kowa ne cewa malaman makaranta ko kuma ƙungiyar malaman makaranta tana da tasiri a cikin ƙasa. Ma'ana dai ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa tana da tasiri wajen ci gaban ƙasa, kuma hakan ya ba ta dama tana da tasiri wajen tirsasa shugaba ya yi abin da ko da bai yi niyya ba. To a daidai wannan lokaci, tuni dai ita ma ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa ta fito tana kira ga gwamnatin wannan ƙasa da ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen korar sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. To ko shakka babu za a iya cewa al'ummar wannan ƙasa ta Nijar ta kowanne ɓangare ba su da wani buri face su ga gwamnatin wannan ƙasa ta kori sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. Duba da yanda al'ummar wannan ƙasa ta kowanne ɓangare da kuma ƙungiyoyin fararen hula da kuma ƙungiyoyi na ɗalibai da ƙungiyoyin malaman makaranta su ma kansu sun fito sun bayyana takaicinsu a dangane da ci gaban da sojawan ƙasar Faransa suke yi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To a daidai wannan lokaci, tuni dai ƙungiyar malaman makaranta ta fitar da wannan sanarwa, kuma tuni sauran ƙungiyoyi su ma suke ci gaba da kira ga gwamnatin wannan ƙasa akan ta yi dukkanin mai yiwuwa wajen fitar da sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa ta Nijar. Wanda duk da cewa har kawo yanzu akwai wasu daga cikin jami'an gwamnatin wannan ƙasa suna bayyana cewa zaman sojawan ƙasar Faransa yana da matuƙar muhimmanci a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma wasu daga cikin al'ummar wannan ƙasa ta Nijar suna ganin cewa zaman sojawan ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa ba shi da wani amfani face ci gaba da kwashe dukiyar wannan ƙasa ta Nijar. To ko shakka babu za a iya cewa a daidai wannan lokaci al'ummar wannan ƙasa ta Nijar ba su da wani buri face a kori sojawan ƙasar Faransa daga cikin wannan ƙasa da ma sauran sojawan haɗin gwiwa da suke zaune a cikin wannan ƙasa, domin a bawa sojawan wannan ƙasa dama su kare ƙasarsu da kansu, wanda kowa yana ganin cewa sojawan wannan ƙasa suna da ƙwarewa da kuma dabarar yaƙi tare da jajircewa na yadda za su iya kare ƙasarsu da kuma al'ummar ƙasarsu da ma dukiyar al'ummar ƙasarsu. To ko shakka babu a daidai wannan lokaci burin kowanne ɗan ƙasa shine wannan ƙasa ta raba gari da sojawan ƙasar Faransa da ma kuma sojawan haɗin gwiwa na ƙasashen ƙetare.